آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا من ظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Juma'a 22 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya 2023. Wannan jilsa, kamar yadda aka saba a dukkanin irin wannan lokaci, bayan sallar magriba zuwa lokacin sallar isha, muke duba wasu littattafai, musamman littafin hadisin nan wanda yake kan karantawa a yanzu, littafin Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisir Rasul, shi yake dubawa. Idan sati ya zagayo kuma muna cikin littafin sirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, littafin Nurul Yaqin. Tun daga dawowar cikin karatuttuka da aka shiga na azumi na tafsirai, mun karanta salatai da taslimat da fassarar su da irin arziki da ake samu a dalilin salatin manzan Allah da taslimi. To da sati ya zagayo kuma muka yi baki kamar yadda ya gabata. To yau za mu dora cikin wata mulahaza, mu tattauna da 'yan uwa akan asasin wannan majalisi da ake yi. Akwai karatuttuka da ake yi kamar tafsirai, ko da ba na azumi ba, wasu lokuta za a ga mun ɗauko surori ana karantawa, ana fahimtar gwargwadon abin da ya sauwaka na daga asararan Alkur'ani. Wasu lokuta kuma wasu littattafai ne da dama, amma dai ginshiƙin abin da za ka ga abubuwa suna kaiwa da kawowa a wato hadafin wannan makaranta, wato abubuwa ne da dama, amma dai kaɗan daga ciki ko kuma ginshiƙansu, farkon magana, sanar da kanmu girman Allah subhanahu wata'ala, sannan magana girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce babban manufa a wannan da'ira ko a wannan halka: sanin girman Allah, sanin girman manzan Allah, kuma abubuwan da suka kunsu a cikin haka, sahabban manzan Allah ne da jikokin manzan Allah da matayensa da jagorori na addini da ɗabi'antuwa da ɗabi'ar manzan Allah. Wannan ita ce abar dubawa mu a kowane lokaci, kowane irin karatu muka shiga. Idan masu bibiyan mu suna fahimtar inda lahajar mu take dosa, wato kullum waɗannan abubuwa muke dawura a kai mu kai mu kawo. Kuma irin waɗannan nukat, wato nukudodi ne wanda ya cancanta lokaci ba lokaci dama mu dinga tunawa kanmu ina manufan mu take. Mun dan adam babu yadda za ya ci nasara a rayuwarsa matuƙar bai san manufarsa. To wannan jilsoshi da ake a wannan guri yana daga cikin wato manufar wannan jilsa. Sannan lura da koyarwar manzala, shi yasa wato ka duba wannan majalisi, ni dai mayan sira ne, ni mayan sira ne, saboda abin da yasa duk wani abu yana cikin rayuwar manzala. Duk abin da za ka kai ka kawo, idan ba kallon rayuwar manzala kake ba, lokaci kaza an yi kaza, ka fahimci wasu abubuwa a cikin rayuwar manzala, to ba za ka ci gaba. A rayuwar manzala ake ci gaba. To ta'ammuli Lura da lamarin manzo Allah da tadabburi, wato tunani a ciki da tafakkuri, tunani a cikin rayuwarsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan shine abin da wannan jilsa take kai. Ka ɗauki lamarin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za ga tun daga maganar wato kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne daga Allah, ya zama jagoran annabawa farkonsu, amma ya zo a ƙarshensu a lissafi. A zo a karanta ma silsilarsa inda ya fito, tun daga maganar ka ɗauko Annabi Ibrahim, in ka ɗauko daga baya-baya misali, irin matsayi na Annabi Ibrahim da addu'ar da ya yi da al'amura na sauran ainihin annabawa ma wanda duk za su koma zuwa ga Annabi Ibrahim. To za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikin tsatson Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda kuma sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huce Annabi Ibrahim din. Sannan ka zo maganar kakanninsa, gwarazan Larabawan nan jarumai, wanda duk wanda za a karanto ma daga cikin silsilar manzo Allah za ka ji jarumi ne, mai kyauta ne, mai bajinta ne, mai abubuwa. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zama ne duk ya tattaro wannan ya zama mujamu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wannan jilsa tana tattaunawa a irin nan maganar tasowarsa ɗin nan, gaskiyarsa, amanarsa, gaskantar da kai da yake yi ga halitta, ga shi kowace halitta daraja da girma a gurin Allah, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama yana kaskantar da kansa sallallahu alaihi wasallama. Sannan irin ƙalubale da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamu da shi bayan ya zo da abin da yake shine gaskiya, saboda a nuna ma duk son zaman lafiyarka da mutane, wani in gaskiya kake takama kai, wani waya san gaskiya ne, kaga dole a samu saɓani da kai ne shi. Wani in takamaka ka zo ka kwatanta amana, wani shi baya son amana din. Duk kirkinka kake tsammanin wai ba za ka bata wani ba, a'a, wala kun fi rasulillahi uswa. Yawa, duk kirkinka, kirki dai gaba ɗaya ka cokan sai na rasulullahi. Amma kaga abubuwan da suka afku, shi yasa sira tana da kwantar da hankali ne ga wanda zai yake rayuwa, zai riƙa samun nutsuwa ƙwarai da gaske. Duk wani ƙalubale da kai gan shi ka ci karo da shi, to da ka yi nutso za ga yau kai me ma aka yi maka, me aka yi ma, kawai dan shafa kanka kawai da aka yi, kai wani ma ko shafa kan naka ma bai ba. Sai ka yi haƙuri ka ga cewa shi daman dai haka abin yake. Shine sirrin karanta sirar manzo Allah. To nan an nace wa sira kaiwa da kawowa da kuma wato wannan gurin muna kan gwargwadon yadda muke fata mu zama mi yaƙi da son zuciya, yaƙi da son zuciya, yaƙi da son zuciyar nan, imma a rayuwarmu ta addini da muka ɗauke shi addinin gargajiya, addinin nagada. Duk addini ba na nagada ba ne. To nan shekara da shekarun nan mu ra'ayinmu yana yaƙi da son zuciya na karan kanmu. Allah ya ba mu ikon yaƙi da son zuciyar kanmu, da kuma duk wanda muka ga zai ɗauko wa addini son zuciyarsa ya ce zai dilmiya mu a ciki, matuƙar mun fahimta muna yaƙi da wannan, kuma ba za mu yadda ba, kamar yadda wani yake faɗa a sati da ya wuce, ya cewa wato nan guri ne na an san naƙi, to kuma naƙi ɗin nan naƙi ce. Yawa, duk abin da muka fahimci cewa ba gaskiya ba ne, ko wanda zai tunkaro mu da zummar soyayya, shi masoyinmu ne, amma zai ƙoƙari ya shigo ta cikin riga ta tafarkin da muke ya kawo abin da yake ba gaskiya ba ne, a nan fa za mu ce ka san na sani, ka san na bari, ko ka san na sani, ka san na daina. To wannan yaƙi da son zuciya kenan Saboda duk abin da yake akan son zuciya aka gina shi, ko a cikin addini ne ko a cikin rayuwa, wannan abin ba zai samu ɗorewa ba, baya ɗorewa. Ko ya yi kyau sai ya ɓalɓalce, sai ya lalace. Ko ya yi kyau sunansa lalatacce, ɓalɓaltacce, ragargazajje. Shi sa idan kana da hankali, duk abin da kaga za a sanya wa tafiyar ka san zuciya, yi ƙoƙari ka ja baya. Amma idan ka fahimci abu iya fahimtar ka, kai a iya fahimtar ka gaskiya ne, wannan kuma wani abu ne daban an samu akasin haka. To wannan kenan shine irin abubuwan da san zuciya ya tattaro na addini da kuma rayuwa. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, wato shekarar shekaru da yawa mun gagga irin waɗannan abubuwa. Yanzu duk wasu mun ga ƙarshen su ma, Allah ya nuna mana ƙarshen su. Muna faɗar abu waƙi ne abin da ya abu. Wasu abubuwa mun gan su son zuciya ne, ba mu da ikon magana. Amma yau da gobe ta sa wasu abubuwa na son zuciya, wasu duk mun ga ƙarshen su, wasu kuma za mu gani alfarman manzo Allah. Dama shi son zuciya, duk lokacin da mutum ya gina son zuciya, in kana raye za ka ga ƙarshen sa, amma ba ka ga ƙarshen sa ba, za a zo lokacin da wani zai gane maka, wani zai gane maka ƙarshen son zuciya, wanda ita ce babban bala'i. Allah ya kare mu. Dan alfarmar sai da Rasulullah. Wannan jilsa duk wanda ya sani akan haka take ta tadawuri. Tadawuri. Sannan akwai maganar wato kula da baiwar halitta da amfana da baiwar halitta. Har wasu kalmomi muna rubuta su cewa Bahaushe yana cewa Allah kada ya kawo ranar yabo. Masu bibiyan mu sun san muna tadawuli da irin wannan. Bahaushe yana cewa kada Allah ya kawo ranar yabo, shi kalmar Bahaushe kenan. To amma kai musulmi, duk da karin magana an ta riga ta shura, tana da ma'ana kuma akwai abin da take nufi. Abinda Bahaushe yake magana cewa kada Allah ya kawo ranar yabo, shi a al'adarsa duk kirkinka, duk mutuncinka, duk wasu alkhairai naka a dinga kushewa, ba a gani, ba a yabawa, ƙiyayya ce, sai ran da wannan mai alhairin ya mutu. Idan mai wannan alhairin ya mutu, sai ga Allah ci kanwa ne, Allah ci kanwa ne, wane mai kaza, wane mai kyauta, wane mai kaza, wane mai haƙuri, wane mai kaza, wane mai, wai sai ran nan za a yabe shi. Shine Bahaushe yake cewa kada Allah ya kawo ranar yabo. Wato ranar yabo Bahaushe ita sunanta ranar da na sani. Shine ranar yabo ɗin da Bahaushe yake fahimta. An gane ko? Shi kuma addinin musulunci caye Allah ya kawo ranar yabo. Shi musulunci caye Allah ya kawo ranar yabo, ran da mutum ya mutu a dinga faɗar alhairansa, mala'iku suna jotin ɗin me yayi, mala'iku ake turowa wakilai na Allah su je nan gurin su zauna, su je nan gurin su zauna. Me wane yi? Ana cewa ai wane yana da kaza, wane yana da kaza, tare ko da cewa Allah ya sani, amma sai su kai wa Allah su ce abin da muka jiyo, ya Allah, abin da ake faɗa na wannan bawan Allah mai kaza ne, mai kaza ne. Shikenan Allah sai ya amfani da rahoton nan na mala'iku sai ai wa wannan mamaci rahama. To kaga nan musulunci Allah ya kawo ranar yabo, amma shi malam Bahaushe caye kada Allah ya kawo ranar yabo. Karin maganarsa tana nan. Abin da ya kamata ka fahimta kai, to idan a cikin irin wannan al'ummar take kake, dama mun sha faɗa a cikin wasu julus da muka yi a baya, a cikin darussuka da muke ɗebowa muna talkisun su, me tunatarwa ko wanda duk zai rayu sai ya san a wani guri yake, a wani guri kake.
Da ka zo yaɗa alhairi, da ka zo kafa alhairi, a wani guri kake? Kamar misali, kai ɗan Najeriya ne, a wace ƙasa kake? Ƙasa ce wadda cin hanci yayi yawa? Ƙasa ce wadda ka iya ba ka iya ba, ba ka iya ba ka iya? Ƙasa ce wadda sai ɗan gata, sai ɗan wane, sai mai ido da kwalli, sai mai hanya? Sai ka san a ƙasar da kake. Sannan idan kana Najeriya, a wani ɓangare kake? A arewa kake, inda shi kullum so yake ya tura nasa rami ko ya ga ci bayan nasa? Sai ka san wannan, saboda karatu magana ake da duniya. Na faɗa a cikin karatunmu na tafsirai na bana da suka wuce, cikin wani uzuri da muke saboda mutane, muka ce idan ka ji mun yi magana, kar ka ɗau hukunci, baka san me dalilin ta ba, don baka san mai magana ba. In ka ji mai magana ya yi magana, baka san a inda yake ba, baka san saƙon da yake so ya isar ba. In kana so ka ji me makwantar abin, tuntuɓe shi. Shi wannan yanzu mutumin da yake arewa, ga 'ya'ya da yawa, ga mata da yawa, ga sana'o'i sun yi karanci, ga abubuwa, ga abubuwa, ga abubuwa. Ka ji mutum yana wasu maganganu, kai kuma kana sauraron sa. Kai watakila kana Italy, ko kana America, ko kana Faransa, ko kana Ingila, ko kana Germany. Ai da duniya muke magana yanzu. Ko kowa ba da duniya yake magana ba, ni da duniya nake magana. Ni international ne. Yau magana nake da duniya. Kaga in ka ji wasu abubuwan, wala Allah muna yi ne da 'yan Najeriya iya mu, wala Allah muna yi ne da 'yan Arewa, wala Allah muna yi da 'yan Kano ne, wala Allah ba ma da 'yan Kanan ake ba, da iya wanda ake zaune da su ko a unguwa ɗaya ko a cikin ɗabaka ɗaya. Wala Allah su ake wannan magana, wala Allah su ake wannan magana. Sai ka san a cikin waɗannan al'umma kake. Al'umma ce wadda ba sa son su ga wani su ya kafa alhairi. Duk lokacin da aka faɗa, yau ina abun shi wani ma sun yi, ina fatan mugun fata. To sai ka san a ina kake. To wannan wato halka ta ginu ne a bisa fatan hurriya. Ma ma'ana hurriya? Identity ko alam hurriya ko identity, wato huwiya, wa hurriya yanci da huwiya waye waye kai mutum, ka san kai a ina kake, kai waye kai. Ma'ana kar ka zo kai ɓatar da lokacinka a banza, ka zo a banza ka tafi a banza, baka tsina na komai ba. Waɗanda suke ba musulmai ba, na gaya wani shekaran jiya nake cewa yau shekara nawa da ƙero keke? Ai da yawa, ƙero babur da yawa. Duk waɗannan ƙere-ƙeren mafi akasari zaka samu ba musulmai ne masu ƙera su, ko ba mutanenmu na Afirka ba. Mu mutanenmu na Afirka an bautar da mu kawai. In ka ga shugaba ya tafi wasu ƙasashe, zuwa zai wani a cinika, a cinika ku, a cinikin ku, a biya, ai talabta muku bashi, ai talabta muku bashi, kuna nan a bayi, kun kasa ƙero komai. In ka ji mutum ya samu wani ana tallansa, ga wani ɗan baiwa ya ƙero abu, sai ya ga abin da gwargwajam ne, kuma duk da haka shi ma daga sannan an rufe. Ba za ka sake jin ɗuriyar wani ɗan baiwa ba, ba za ka sake jin labarin wani ɗan baiwa ba. Da ya ɗan haɗa wata ƴar amalanke da wata ƴar taya, tayar ma ta babur ce da aka yi a waje, ba tasa ba ce, ba ta ɗaya. Da ya ɗan haɗa ƴar amalanke da wata zagaya ko wani ɗan helicopter da ɗan tashi, kuma ba wata in yi da ya ne zai faɗo ko mutuwa ma zai sai a ce. Amma wannan baiwa sai a kasa renanta, shikenan ta wuce kawai sai ta yin zace. To idan a nan su ƙananan yara a wasu ƙasashe suna ƙero abin da halitta za ta amfana, to kai a inda kake gamuwa da taɓiya da Allah, mai kaɗan yi hanya, mai kai tunani na fitowa da wani mutum abin da zai amfana ta dalilinka? In baka iya ƙere-ƙere ba, to wani tunani kai kuma kai akan abin da za ka taimaki waninka? Shine nukuɗa ta hurriya. Kullum muna maimaitawa, karkare na ɗan adam, baka san baiwar da Allah ya bashi. Wala Allah wanda kake wulakantawa, kake raina shi, na lokaci ya dawo shine uban gidanka. Ayan haka da yawa suna ce ta Allah.
Wannan shine abin da mu nan muke ta maimaitawa, saboda ne saboda matasa muke magana, matasa yara manyan gobe, da su ake magana. Sannan yana daga ciki dasa abin da amfaninsa ma sai nan gaba, ya zama kana da tunanin ai anan muna ta magana cewa da iza iza ake komai ko mun sha irin wannan ilgazi, mu ce duk wani abin da ka gan shi a lamarin duniya na ci gaban ɗan adam komai yana ƙarƙashin iza iza ne. Ma'ana idan ka haɗa kaza da kaza, kaza zai abu. Idan ka haɗa abu kaza da kaza, abu kaza ne zai faru. To sai ɗan adam ya fahimci haka. Kuma mutumin da duk zai zama amfani ga halitta sai ya zama mahaukaci mahaukaci. Abin da muke nufi da mahaukaci mahaukaci, a lokacin da kai kake yin abun, wani yana ganin wannan abun ma me amfanin shi, kaga wani yana ɓata lokacinsa, kaga wani yana kaza, to me wannan abun ma zai amfana, kaga su wani suna kaza amma shi wani yana, to sai ka zama haka. Inni a'lamu ma la ta'lamuna ko kaga alqur'ani ya kawo irin wannan. Eh, idza qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ma haka inni a'lamu ma la ta'lamuna ƙarshe ne. To duk mutumin da zai zama amfani ga al'ummarsa mustaqbal, wato mai zuwa nan gaba, sai ya zama a lokacin da yake yin wannan abin akasari suna kallon mahaukaci ne wannan, bai ma san kansa ba, ai ba amfani wannan abin zai ba. Sai ya koma kamar manomi a lokacin bazara, kawai kaga mutum, mutane suna zaune, ya je yana ɗiban kashin dabbobi yana zubawa a buhu, yana ɗiban kashin shanu, yana ɗiban kashin kaji, ya je bola yana tattara ta, ya ƙona wacce ya tattara, wai ya ɗiba a buhu. Ce la, kaga me yake wannan? Kashin dabbobi yake ɗiba mai wari, wai ɗiba yake kai gona. In ka zo ka ce zanna mahaukaci, ce za ka gane ni mahaukaci, ni ne mahaukacin ko kai ne mahaukaci. Allah ya kai mu kaka. Aka abu al'amura suke. Wato shine igras, dasa wani abu da a lokacin da kai kake dasa shi, wasu suna kallon baka da aikin yi ne, suna kallon ka baka san kanka ba, amma kai ka san me kake. Shine inni a'lamu ma la ta'lamun. Shi manomi da ya je ya kai ya ɗebi kashin dabbobi ko wata ƙazanta ya zuba, lokacin ruwan damuna ya sauka, ga hatsinsa a buhu kyakkyawa na masara ne ko dawa ko gero ko wata shinkafa ko wata alkama, maimakon a dafa masa ita a tukunya, kawai ya je ma saboda tsabar hauka a ganin wani ba, kawai zai zuba ta a ƙasa. Ake to wannan kuma hauka ina ma wannan kuma hauka maganin ka Allah. Abin da zaka je a dafa ma ka ci yanzu, amma kiri-kiri ka je ka zuba ta a ƙasa, kuma in ya zuba ma a ƙasa ba ka san riɓiya fa za ta riɓiya za ta, amma shi ya san mai yake. To wannan abin shine muke tadda tadawuri a kai. Wannan na san kun sani, maimai nake. Wanda ya raya a nan shekara 20, 25, 30 ba kaɗan, ko shekara ɗaya kai, ka san me nake, saboda waɗannan abubuwan shi nake ta maimaita. Shi sa yanzu bihamdillah wa shukurihi sai abin ya zama sha'awar ɗan zawiya ake a duk inda ya shiga. Mun gode wa Allah. Wa zalika fadlullahi, wallahi ba da mun iya ba. Shine igras ma yujubabat, dasa abin da nan gaba ne ake son amfaninsa, ba yau baka yau harbi ake so ɗan adam ya rayu ba. Yana da kyau ɗan adam ya lura cewa ba a fafe gora ranar tafiya, kuma wanda zai zo ya rayu a cikin irin wannan, kada ya zama mai matacciyar zuciya, mai cin banza. A lokacin da ake wahalar kafa abu, ya ja baya uku a rana, kuitai kuitai kuitai, da zarar inuwa ta samu dama ta samu, To sannan shi wannan mai son banza shine na kan gaba da zai zo ya ce ai da mu aka yi, da kai aka yi, a ina aka yi da kai, a ina aka yi da kai. Shine ikras. Muna faɗar asasi basic ɗin abubuwan da muke yawan tattaunawa nan, manufanmu muna faɗa ne wallahi da yan da wasu, amma wanda yake nan ya san wannan yaran shine igras ma yi ba. Sannan akwai abubuwan da muke tattaunawa na kana so ka rayu lafiya, malam, kana so ka rayu lafiya, ka ga ci gaba, ka tashi fes, ka kwana fes, ka yi farin ciki da ci gaban ɗan uwanka kawai. Ya kware da gaske. In dai kana so ka rayu lafiya, to ka yi farin ciki da ci gaban ɗan uwanka, ballantana wanda kuke tare, ballantana wanda yake kasanka. In dai kana so ka gama da duniya lafiya, wallahi ga magani: ka yi ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka take farin ciki da ci gaban wani. In ba haka ba, ka yanka wa kanka kazar wahala da kanka, kuma wallahi sai ka fige ta. In dai za ka sa baƙin ciki da ci gaban wani, ko wani mutum ne baya son ci gaban 'ya'yan kowa sai 'ya'yansa, ko wata mace ce ba ta son ci gaban 'ya'yan kowa sai 'ya'yanta, kowa ko kusashe ne a gwasa laifin gwano, to saurari, wallahi sai an girbi matsala. Ina rantse muku da wannan sunna ce ta Allah, walan tajida li sunnatin lahi tabdilan. Ba a samun canji a sun ai anan ma na kuma tuna mu, ai anan muna tattaunawa akan sunnar Allah. Sunnar Allah ko sunnar Allah, ai akwai sunnar Allah, wato al'adar Allah, kuma babu canji a cikin al'adar Allah. In aka gaya ma al'adar Allah, ka fahimci al'adar Allah, ka fahimce ta, to ka huta. Yana daga cikin al'adar Allah, wa tilkal ayyamu nudawuluha bainan nas, ko ba sunna Allah ba? Allah ya ce kwanakin nan na duniya gaba ɗaya namu ne. In mun ga dama mu ba hero, in mun ga dama mu ba Tanko, in mun ga dama mu ɗauki mu ba mati. Daga nan muka dama sai mu kora sa guru korau ko sadau. Haka Allah yake, sunnar Allah. Yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Amma kada Allah ya abu kace ai wallahi ko sama da ƙasa, ka taɓa jin sama da ƙasa ta haɗe wanda kurin makaryaci? Wai ko sama da ƙasa za ta haɗe, a ina za ta haɗe? Da ya ji kyakkyawan mari ba guduwa da ba. Ina sama da ƙasa za ta haɗe? To shine farin ciki da duk wanda ka leƙa kaga Allah ya masa abu, yi ƙoƙari in ka ji hasada ta maza ka ce subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine babban abin da kullum muke maimaitawa, saboda new generation muke magana da shi, sabon jil, wato sabuwar rayuwa. Sannan yana daga cikin abin da yake jigo, haƙuri da jahilcin jahilai, ko ba ka ba? Allah tabaraka wa ta'ala kai ga manzo Allah ka kawar da kai daga jahilai. Jahili yana yaƙi da abin da zai amfane shi ne. Jahili al'adar dama shine sharrin jahilci. Shi jahili yakan yi fada da abin da zai zame masa amfani. Wa adamu hibbihi bi qawli wadati. To kawar da kai daga jahilcin jahilai da wautar wawaye. Duk wanda zai zo ya kafa alkhairai sai ya ga wautar wawaye, sai dai ya kawar da kai daga gare ta. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bal aqibatu lil muttaqina. Ai ƙarshe, ai Bahaushe yana cewa ba a san maci tuwo ba. Shine ma'anar wannan aya. Ba a san maci tuwo ba sai miya ta gare. Sannan yana daga cikin abubuwan da kullum muke maimaitawa ƴan uwa, a duk abin da kake yi, kai ƙoƙari ka jawo waninka na alhairi, kai ƙoƙari ka jawo waninka, musamman a yanzu da ayyuka suka yi karanci. Shekaru da suka gabata Ala sabil misali, ka ɗauki shekaru 40 alal aƙalli. Da idan ɗan boko ya gama bokonsa, da ya fito aiki yake samu. Eh? Shekaru 40 da suka wuce, ko ka kira shekaru 50 misali. Kai 40 ɗin mata ya sa ala sabil misali. Da ɗan boko ya gama bokonsa ya zo da ɗan qualification ɗinsa, sai ya samu aiki. Wai yanzu haka ne? Ba haka ba ne. To ilimi na boko ya zama ilimi na sana'a. Idan kana matashi, Allah ya baka ilimi, ka samu abin da ka samu, kada ka kallafa rai dole sai gwamnati ta ɗauki aiki ta baka. Eh, ka yi ƙoƙari. Ai na sha faɗa. Yanzu wanda ma yake yawan jin lacca ta san, ya san me nake so ƙarasa. Ka yi haƙuri da ƙaramar sana'a, kuma ka yi juriya a cikinta, kuma ka kamanta gaskiya a cikinta. Eh, to sai ga a cikin wannan ɗan abin da ka raina ɗin, sai ka ga Allah ya masa albarka. Sai Allah ya wannan abin albarka. To Allah ya mana albarka. Yawwa, Allah ya mana albarka. Wannan kullum kusan abubuwan da muke yawan maimaitawa ne. Kada ya zamana kullum sai abin da ya yi kyau kake sha'awa, amma kai ba ka son ka kafa abin ya yi kyau. Kai ka fi son ka ga abu kawai ya yi kyau. Duk abin da ka ga ya yi kyau, to an sha wahala a kansa. Ko ba haka ba? Yawa. Duk abin da ka ga ya yi kyau, to an sha wahala a kan wannan abin kafin ya yi kyau. Kuma idan kana tarbiyyar ɗan adam, ba a lokacin da kake tarbiyyarsa ba ne za ka ga amfaninsa. Sai ya ja lokaci. Kamar misalin kiwon kajin gidan gona ne, wanda ga ya zo ana fakin ɗin motoci kanta-kanta, kurkura, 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 ana ta fito da kiret ɗin kwai daga wani gidan gona, ana lodawa. In ka wuce ya abu akwai daɗin gani, to baka san kuɗin dusa ba. A ƙware da gaskiya daga wata malam. Ai ka ga kwai a kiret da ake fitowa ana loda, da Allah ba daɗin gani? Kawai a ta loda kai, alma alhajin nan yana fitar da ƙwayaye. Shi ma da za ka tambaya ce, ni ma ina fitar da kuɗi na wajen sayan dusa da sayan magani na kaji da kwashe musu ƙazanta, ko ba ka bari? To ya tunaninka kuma ga ɗan adam? Yanzu Allah gafarta malam, mutane da suke gani na fes fes yanzu. Eh?
Na ƙara lafiya, Shehu.
Allah gafarta malam, na yi ‘ya'ya da yawa. Na yi ‘ya'ya da yawa. ‘Yan zawiya.
Na'am.
Yadda baka taɓa tsammani ba. Wallahi sai na faɗa.
Allah saka alkhairi.
Na yi ‘ya'ya da yawa ‘yan zawiya. Ka je Kwari su ne, ka je Ƙofar Wambai su ne, ka je Sabon Gari su ne, ka je kasuwar Dawanau su ne, ka je kamfanoni su ne, ka je shaguna su ne, ka je Lagos su ne, ka je Abuja ga su dai. To sai mutum ya ce, wai yaushe? Ce, sai ka koma min shekaru 25 baya. Sanda ai da ba san abu da nake ba, ɗan da an gane me nake.
Allah saka alkhairi.
Yanzu ni na zama dattijo mai rikici, wanda ya biya da yawa kawai da rana Allah ya ce a kunna masa fitila. Allah gafarta malam. To ka je wancan layi su ne, na tsallake fa. Ko malam, ai na tsallake guraren, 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 guraren. Yanzu kawai warkajami na nake yi. Warkajami na nake yi, ni ɗan gata ne yanzu. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa. Saboda ni na tabbata na dasa alhairi a baya. Kuma yanzu ƙara himma nake, yanzu na fara, na riƙa samun ƙaimi in na samu guraren dasa mutane. Zan ci gaba da dasa wannan a nan, kai ɗauke, kai riƙe mun wannan, kai tafi da wannan shagonka, kai tafi da wannan rumfanka, kai tafi da wannan kamfaninka. Yanzu muka fara wannan aikin. Shi za ka ga ba ma bara.
Ko kun taba gani na je bara ƙofar gidan wani mutum? Waye shi? Je ma bara ko mola? Kai ka ganin ina bara ina mola? Kai ka gani kuma da masu mola? Kai ka gani kama da masu mola? Ba na bara, ba na mola, na dasa alhairi kuma ina dasawa, kuma zan ci gaba dasawa.
Insha Allah. Ne mu da Sheikh Ibrahim Yes.
Lokacin da ake ta rigima akan harkar malinta irin ta da, to algafata malam, a da jaki ba za a hau a tafi Ghana. Jaki za ka hau ka ɗaura masa akumari da tindibira, eh, da waye masu kwarami su tafi da jaki Ghana akai ake. Yanzu yayin jaki ne? To ita ma malintar yanzu ta juya. Ni yanzu ne ma magana da ɗan Saudiya, ɗan Faransa, ɗan Ingila, ɗan Japan, ɗan Italy, kuma ka zo kai ta magana kana rigima akan goro. Haba daga haba haba da Allah. To waɗannan yanzu karatu ya koma kamar yadda ka san cashless ɗin nan da ake ko? Cashless wannan wai kawai wanda ma bai iya transfer ba ko? To wannan abin kuma na tabbata kafin ka koma ka daso irin yadda na daso, kafin ka zo ni na ƙara gaba.
Gaskiya ne.
Kafin ka zo ni da yadda nake na yi nisa. Ai kamar ƙasashen duniya ne masu kere-kere, duk lokacin da ku sun tuyo muku wani abu kuna amfani da shi, sun mai da shi local. Sun tuni sun gero sabo. Ko jirgin yaƙi kuka je za ku so a ƙasar su sa ba ku wanda za ku yaƙe su, tsohon za su ba ku. To za su ba ku sabon. Saboda haka alhairi dasa shi aiki, dasa alhairi aiki. Saboda haka yan uwa, ina da jan hankalin matasa, duk inda kake kai ƙoƙarin dasa alhairi. Duk wanda ya dasa alhairi, wallahi shi zai ga alhairi. Mai tattalin ganin hairan shi yake shi ka ganin haira ko kuwa? Saboda haka wannan shine abin da muke maimaitawa, ba iya karatu ba. In ka duba Alkur'ani, abin da ake so ka ɗebo samarat, ka ɗebo na ta'i, kai fikira, kai tadabburi a cikin ayoyi, kai tadabburi a cikin hadisan manzan Allah, kai tadabburi a cikin siran manzan Allah. Yanzu banda layi ake Hausa ba, ai da yawa wasu so suke su zo nan ko sai mun auna, mun auna. Ba ka yi to kuma wannan shine abin da ya kamata. Kun ga karatu ko nake gaya muku ba, amma fa ba karatu ne mai zurfi. Eh, karatu ne mai zurfi saboda karatun rayuwa ne. Allah ya ƙara albarka. Sannan kuma tsayawa da addu'a, ko ba haka ba? Tsayawa da addu'a, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk wanda ya zo gurin kai kama amana kansa, to ka riƙe shi, kai ne shi, shine kai. A tsayawa addu'a, a tsaya da addu'a. Kuma mutane da muke kiran al'umma da yawa, wasu sai sun game abin hannu ne suke ganin za su zama shine nasu, ko ba haka suke? Sai mai abin hannu kawai sha yanzu magani yanzu. Mun yi wannan magana, maimaita ta muke, amma tana da muhimmanci. Sai mai abin hannu wanda ya samo, wanda da kara ɗin shi samu za ka yi iya nan. A'a, sunnar Allah ba haka take. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Alqur'ani ne haka abin yake a cikin Alqur'ani, haka abin yake a cikin hadisai. Ba wai kawai wani ya samu ka zama kawai kai kiɗi ba ibaka da ya baka sai ga yake albarka. Ba wai yawan ne yake jawo albarka ba, algatu. An gane ko? Ba yawa ne yake jawo wato wai abu ya dore ba, albarkar al'amarin. Wani da zai ɗiba ya baka ɗin ƙonan nan abu daman ya baka, da ka ɗiba kuma yawan sa kuma zai tafi. Allah ya kare mu. Waɗannan su ne dai a taƙaice ɗan kaɗan a cikin kaɗan, saboda muna da jilsa yanzu za mu yi sauka ta Alƙur'ani, kuma akwai majalisi da za a yi na bikin matasa. Ai ga malawar ba gama yaran yanzu sai auren da su nake ba. Yawan kai kuɗin wannan, gobe kai kuɗin wani, ɗalaba na kai kuɗin wani.
Kuma ga shi jibi ma a ɗaura auren wani. Wal yara masu girma wala wani. Sai ka ji wannan ya kawo akai, ni ma gana a kai mu, ni ma gana a kai mu, ni ma ga ba ba ka ba. To mun gode Allah, mun gode.
Alhamdulillah.
Yawa, Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara soyayya tsakanin juna, tsakaninmu.
Amin.
Allah ya kawo ci gaba. Wannan zawiya wacce al'umma suke taimata fatan alhairi gaba da baya, wallahi zaton alhairi ne. Allah ya ƙara tabbatar mana da alhairai. Abubuwan da mun faɗa ba a cikin ma'anonin tafiyar wannan zawiya sun fi abin da muka faɗa yawa, sun fi abin da muka faɗa yawa. So Allah ya mana albarka, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Malam, ko akwai abin da ba faɗa ba ne in ka mala la'alla ka bakin ka yana so ya magana. Eh, bakin ka yana so ya magana. Yanzu na ya za a lissa, ai masu aure yanzu sun wuce gaban lissafi yanzu. Ga wani can ma sai yanzu yanzu. Eh, ga wani can ma ai mun ai yanzu sai zawiya, sai dai jikoki. Nan gaba ma kuma sai ta taɓa kunne. Nan gaba kuma sai ni ba san ɗin nan ba ba dai. Shi dai ba haushi aka yake faɗa. Eh, to saboda haka wallahi muna faɗa waɗanne don godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Domin mu muka san ta inda muka biyo. Ni na san gwagwarmayar da na yi. Eh, Malam Yunus da Malam Nuhu, Malam Awwalu, ai ni na san gwagwarmayar da na yi. A cikin yawace yawacen da na yi wasu jihohi, akwai da na je a waje nake kwana, ko an yi ruwa. Ko an ɗauke ruwa, wallahi, wallahi ba da ɗakin kwana. A yawon almajiranci na, wallahi sai an ɗauke ruwa muke shimfiɗa shimfiɗinmu. Inda za ka kai ka ajiye shimfiɗa ka dai wasu ɗakuna ne na adaku kawai. A daka fa ba a daka. Eh, wannan kaɗan ne. Ko a ce na shekara fiye da shekara da riga ɗaya, sai cikin dare zan wanke tan shanya. Riga ɗaya. Yanzu ban san adadin riguna na ba.
Allah ƙara ma lafiya.
Sai dai in bayar ma.
Na'am.
Malam, shukuran ne. To muna gaya matasa wannan ne saka ka ga ɗan matsala. Allah ya nema barazana so ai haka sunnar Allah take, sai an baka wahala tukuna sannan. Eh? Tarumul izza summa tanamu lil aranaka nafsan tashtahi an tu'izzaha. Falasta tanamu izza hatta tuzillaha. Ai da wasu da suke kallon abun kamana in suka shigo dayar guduwa za su. Ai guduwa za su. Sai an sha wahala. A ƙwarai da gaske. Kada ai al'adar Bahaushe ma ta sa wai za a baka labari wani ya tsako wurin kuɗi yana cikin yi can dare sai cinya ta faɗo. Ko ba kwa taɓa jin irin wannan da ake faɗa na al'adar Hausa? So ake a baka tirenin ɗin juriya. Wai da ya ɗau wuridin yana yi, yana yi, yana yi can ciki, can cikin dare sai cinyar mutum ta faɗo gabansa. To yanzu ka ga a nan abin da Bahaushe yake nufi ka tsaya. Can sai ga wata cinya ta faɗo. Ko ku taɓa jin irin wannan ba? Ai ba wannan Bahaushe yana da can sai mutum ya haɗu. Can kuma wai wannan wanda ya haɗu ɗin sai ya kawo gawayi da wuta da ziga-zigi. Aka fara huhu, aka sa ƙarfe. Wai ruhanin ne ya zo haka. Wai nan aurati kake dakkala wani abu. Da te ta sai ya ɗauko sai ya nufi idan mai wurin ka ɗaya. Wai ya ce in ka
Ƙara lafiya shi.
Wai in ya nufo ka in ka ci a to yanzu wai ka hau wai cikin kenan mutum ya fice in kai ka ci a Ya mutum ya haukace.
Ya haukace?
Ai sun yi wasan kwaikwayo irin wannan ko wani ya tsaya yana wurin nan can ba abin ya zo ya ga bala'i ya bala'i aka ce me kake so? Hanya hanyar gudu. Wai rayuwa ake nuna maka. Ko irin yan mowa da yan gora duk ba na yin wannan ba adabin baka. Ai akwai adabin rubutu, akwai rubutaccen adabi, akwai adabin baka. In ka karanta Hausa ko ba haka ba? Akwai yan gora da yan mowa 'Yan mowa wadda ake so shagwababbiya ba a taɓa ta a zauna lafiya, 'yan bora kuma wulaƙantacciya. Daga ƙarshe sai kaga 'yan borar ita ta zama ta kirki. To rayuwa ake karanta ma gaba ɗaya. Sai ka sha wahalhalu a rayuwa, daga ƙarshe sai nasarori ta zo. Wasa ya ja'ala Allahu ba'da usrin. Kaga abin da Allah ya faɗa, fa inna ma'al usri, amma kada inna ma'al yusri usran. In aka yi maka ba'dal yusri usru, ka shiga uku. A fara matsa ka, a matsa ka, a matsa ka, daga ƙarshe sai ka zama garau, kana ganin komai ƙarara, ka san wahalar rayuwa. An gane karatu? Amma ka fito a cikin jin daɗi, wane ne kuma aka ka kare a babu. Ayya, ai sunnar Allah ta bayan Allah ya taso musu da su ɗaya ne, su biyu. Masalan filin jini kazar'in a kharaja shada'ahu. Ba ka ake so. Matasa, kun ji karatun? Banda dattijan can, shi ya riga ya tafi baba, ya tafi 70 baba, 80, amma dai Allah ya raya ka, ya ƙara ma rayuwa baba. Amma waɗannan matasan, ai shi ɗan adam kamar damuna yake. Akwai level ɗin da in damuna ta kai watanni kaza, kakka shuka kaza, ba zai yi ba. Ko ba haka ba? Ka nemi masu ilimin agric science. Yanzu yaushe ne nake gaya wasu a nan, jiya ne nace yanzu wanda ya san harkar noma, in ɗan Kano ne, malamin gona, da ka ce in a ɗan batte kake, ya san irin da zai baka ka shuka. In a Tudun Wadan ɗanka da kake, ya san irin da zai baka ka shuka. In a Rogo kake, ya san irin da zai baka ka shuka. In a Gabasawa kake, ya san irin da zai baka shuka. Kuma zai gaya ma lokacin shukar. In ka bata tasa, ba za ka samu da na sani ba, sai dai wani abu da kuma kudura ta Ubangiji. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya gaya wa al'ummarsa damunar shekara, shi nan al'umma na ɗan shekaru nawa ne tafiyar su? Shekara 60 ko 70, sai kalli ne yake tsallakewa. To akwai damunar da in ta kai wata kaza, shukar ka ba za ta yi amfani ba. Yanzu abin da ya fi dacewa da kai, ka je ka yi da shi. Akwai mai amfanin gonar daidai wani lokaci kamar irin watan Julai ko watan August, bayan wani abu ya wani a lokacin ka shuka a damuna irin tamu, abin da ake da buƙata ka je gonar wani, ciro wannan da yake yi, ka ɗiba ka dasa, sai ya haye. Amma ka shuka ba zai, saboda akwai halittar da ƙwayar da in ka shuka ta, in dai wata ta rufe ta, to ita ba za ta samu rana ba, rana ba za ta barbare ta ba. Kawai sai dai ka ɗebi kayan tuma mata allakum wali an'amikum. To sai dai ka ɗebi wali an'amikum din, abincin dabbobi. To a lokaci abin da nake so a nan, abin karatun nan da ya faɗo mu yanzu, idan matashi ya zo, shekarun ka nawa? Shekaru na 20, a'a, shekaru na 30, a'a, shekaru na 40, ko kai, a'a, ga ɗan shekara 15. Akwai aikin da zai zo, damar da za su ce kai ɗan shekara 15 ne zai wannan, ko ba haka ba? Na wannan haka muke a nan. Wannan a na ɗan shekaru 20 ne, wannan na ɗan shekara 40. Yanzu misali sai ka je ka samo wani admission na wata makaranta, sai ka zo ka bai da cije ɗan shekara 50 ko ɗan shekara 60. A'a, ina ma dai wani tallafi ka samo da tijo, ko ba haka ba?
Gaskiya.
To kaga damunarsa kenan. Akwai karatun da ko an ce ka je ka yi shi a daidai wannan lokacin, ko ka yi shi, wata ilma ba ma za a gane da yake ba, kuma ko da ka yi shi ba za ka ci amfanin wannan abun ba. To me ya kamata a daidai wannan lokacin? Sai a duba menene daidai da kai a daidai wannan shekarun naka. Eh.
No.
Yawa, to mu tsaya haka. Yawa, mu tsaya haka. Akwai abubuwa da yawa yanzu kan felle kuma.
Allah saka.
Yawa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Amin.
Fatihi lima ughliqa wa khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Muna roƙa wannan bawan Allah, malam dan malam ko Ismail dan malam, wanda za a yi ɗaurin auren sa jibi. Allah ya sa alheri, Allah ya sa albarka. Sauran yan baya da suke kan layi su ma Allah ya tabbatar da alheri. Masu neman ƙari, don Allah ya kawo abin da za a yi ƙarin cikin ƙari, ba ƙari ba, cikin ƙarin kwanciyar hankali da dukiya, ba cikin ƙari ba. Dan albarmar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.